الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo mu daidai wannan rana ta Juma'a 28 ga watan Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan 8 miladiya Isa ibn Maryam alaihi salam shekara 2022 in ya inganta. Kamar yadda aka saba, yau rana ce da muke karanta wannan littafi mai albarka na Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz a wannan masallaci na ƙofar gidan Alhaji Bashiru Bala, karatun da ke gudana a kowace Juma'a tsakanin magariba da isha'i. Kuma idan ba manta ba, karatun da ya gabata mun kwana a cikin shahi na 140 daidai, ƙarshen bayanin alƙunutu fil wutri. Wannan shine darasi na 38 daga ranar da aka buɗe wannan karatu insha Allah. Takwas so uku kenan, 28 Muharram, 26 ga watan 8, darasi na 38. Allah kai muna gudunmuwa ta alkhairi. Yau za mu tashi farkon babin qiyamul layl, sallar dare mai wuya koyo. Allah ka ba mu ikon dagewa, kuma Allah ka ba mu ikhlasi, ka datar da mu mu aikata abin da Allah yake so ya da shi. Mala ya ce qiyamul laili, sallar dare ita ce tsayuwar dare, ka tashi da daddare ka bauta ma Allah. Malam ya ce qiyamul laili sunnatun mustahabba, tsayuwar dare, mutum ya tashi da daddare ya yi sallah, ya yi ibada, ya roƙi Allah, sunna ce mustahabbiya a shari'a, ana son mutum ya rinka yin haka nan. Wa huwa min ahammi khasa'isil muttaqin. Ita wannan sallah tana daga cikin muhimman abubuwan da suka keɓance masu tsoron Allah, suka bambanta su da wasu. Mai tsoron Allah na daga cikin abin da ya bambanta da sauran waɗanda an musulmai, yana tashi ya ƙiyamun laili, ya faɗa ma Allah buƙatarsa, bai kai kukansa ga kowa sai ga Allah. Sannan cikin ibadoji ga ita ibada mai ban mamaki, ita sallar dare, ita kaka tashi ka yi ta da daddare daga kai sai Allah. Amma in sahiya ta waye, duk wanda an mutumin kirki in ya ganka yana gane alamun kayi ƙiyamun laili, saboda zai ganka cikin nishaɗi, kuma sai ka waye gari ba ka jin kowa ya ɓanna maka rai. Duk mai wata damuwa wadda ta sha mai kai, ya gwada tashi da daddare ɗaya ibada, ka yi sallah gwargwadon halinka, da sahi ka ga ikon Allah, ba ka tahi cikin baƙin ciki, za ka tahi da nishaɗi. Allah ka datar da mu. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.
Wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innal muttaqina, lallai masu tsoron Allah, fi jannatin, suna cikin wasu irin gidaje na aljanna, wa uyun, da kuma mare-mare idanuwan ruwa kala daban-daban waɗanda za su rinka sha don morewa. Allahumma ja'alna fihim. Allah ce akhidina ma atahum rabbuhum, suna masu karɓa abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su, abin da Allah tanada musu na ni'imomin aljanna, suna amsa shi hannu bibbiyu. Innahum, lallai su masu jin tsoron Allah da ke da waɗannan sifofin, kanu qabla dhalika muhsinin, sun kasance muhsinina, masu kyautata ayyuka, qabla dhalika, gabanin wannan rana ta kwasa garaɓasa. Kenan tun da nan duniya sun kai shirin amsar wannan kyautar, saboda haka Allah yake jinjina musu ranar wannan karɓa. Allah ka samu ciki. Allah ce kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Kanu qalilan minal laili ma, sun kasance ɗan kaɗan suke tashi da suke yahja'una, suke kwana. Kenan kanu minal laili, sun kasance da daddare, qalilan ma yahja'un, ɗan lokaci kaɗan, takaitaccen lokaci ƙwarai suke kwanta su yi bacci. Ba wai irin till down ɗin nan suka yi in sun ga kwanta daga isha sai su bayan ba. Ka san wani tazarce kai da an gama sallah asuba in ya kwanta sai an ce tashi tashi asuba ta yi. Wani ma ba tashi asuba ta yi ba, tashi rana ta kusa ta bullo ko. Allah ya tsare. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Wa hum, su wa'annan mutanen, bil ashar, a lokacin asuba, yastaghfiruna, suna neman gafar ubangijinsu. Duk ibadar da ka kai, in an ka gangara can dab da bullowa alfijiri, lokacin sahur yayi, to sai ka ƙoƙarin kai ta neman gafar ubangijinka. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bakinka na faɗin haka da wannan lafazi cikakke tare da hidda makharijul huruf, sannan kuma zuciyarka tana tuttuno wasu abubuwa da kai na kurakurai, da wasu abubuwa da kai sakaci, ko waɗanda ka yi ganganci, to kana tuttuno su, harshen kana faɗin kana neman gafara ubangijinka. Ko kuma ka haɗa duka, astaghfirullah wa atubu ilai, ya Allah ina neman gafararka kuma ina tuba gare ka ga abin da na aikata wanda ba daidai ba. Ko ka haɗa duka uku, astaghfirullah al'azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai. Ka yawaita faɗin haka. In duk baka iya ba, ya Allah ka gafarta min, Allah ka rufa mini asiri, Allah ka yaye min damuwa, ya Allah na tuba da abin da na aikata na kaza da kaza, ya Allah ka karɓi tubata, ya Allah ka rufa min asiri, ka gafarta mini laifuka na, ya Allah. Tuna dai ganin dai komi sakacinka dai baka ci baka iya faɗin haka ko? To wannan shi aka ce mai istighfari. In ka iya da larabci ka yi, in baka iya da larabci ka ɓata ma kanka lokaci. Ita yi da Hausa kana faɗa ma Allah ka tuba kana neman gafararsa. Shi Allah ya san abin da kake nufi kuma Allah zai karɓa ma, amma ka yi ƙoƙari ka iya da larabci. Kakka ce kana astaghfirullah astaghfirullah, amma kakka ɓata ma kanka lokaci, ka yi da Hausa ka faɗi, idan abin da kake faɗi ka san abin da kaka faɗi. Muna tare? Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum. Kuma wa fi amwalihim, a cikin dukiyoyin mutane masu tsoron Allah, haqqun, akwai wani haƙƙi, ma'ana wani kaso na musamman wanda suke warewa lissa'ili wal mahrum, wanda suke bayarwa ga wanda ya roƙa da ma wanda ya kame kansa ga cikin takura yana buƙata amma bai iya roƙawa, to suna iya ware wannan kason, wane amshi wane karɓi. Wani wallahi lokacin da kake bashi ya kai ƙarshe, bai da dubarar da zai yi kuma bai iya zuwa ya roƙa, kana bashi sai ya yi ajiyar zuciya. A daidai wannan lokaci da ka san wannan matakin da ya kai yanzu ka bashi abin da ya ajiye zuciya, wallahi faɗa ma ubangijinka, ya Allah ina tawassuli da kaza da na yi yau, Allah, in don neman yadda ka ne Allah, ni kuma ga buƙata ta, Allah ka biya min ita, don Allah ka taya ka ga ikon Allah. Shikenan, an wuce wurin. Ba sai ka ɓata lokacinka ba ka yi ta wani haɗin ka Allah Allah. Ka faranta ma wani, ka rufa mai asiri, sai ka roƙi Allah, kana tawassuli da wannan abin da kai, to Allah ya rufa maka asiri, kai ma ya biya maka bukatunka na alkhairi. To akwai wahala ciki? Wani malam ya ce ko ɗiyanka ka soma abin da sun ka amfana, abinci wanga sai a canza miya. Lokacin da aka zuba ana rarraba kowa ana bashi, kaga kowa na farin ciki, sai ka ce ya Allah, da ni faranta ma wa'annan iyalin na rayuwa, Allah in don neman yadda ka ne, ya Allah ka tausaya min, akwai abu kaza wanda ya sha min kai, Allah biya mini bukatata. Wallahi sai ka ga ikon Allah, sai Allah ya biya maka bukatarka. Akwai wahala ga al'amarin Allah? Babu wahala ga al'amarin Allah, illa dai kawai wani lokaci ga ƙohohin biɗa, amma mutane ba san yadda ake bin su ba ko? Allah ka ruha mana asiri. To kun ji sifofin mutanen kirki, sai kai ƙoƙari ka shiga ciki, kuma kakka fara ka bari. Sannan in za ka fara, kakka ware gaban ka kai abin da baka iya dogewa. Da bakin raka'a 3 har ya zuwa raka'a 11, in ba same ka nan ba a same ka nan. 3, 5, 7, 9, 11, 13. Ka yi ƙoƙari kowane dare kana da lokacin da za ka tashi ka zaɓi guda ka rinƙa yi, wanda in ka fara insha Allah kullum kana yi. Kuna ganewa? Kun fahimci abin da sani ce 3, 5, 6, 7, 9, 11 ko? Kowanne ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Wanda ya kamata ka dahe kullum ka yi 13. In ta rage fa 14, 11. In ba samu da aka so ba, in ta yi an ka ɗanyi ta ɗanyi wara-wara hakan ga, in ta fara tsururu keke da keke, to kai ƙoƙari ka shiga ciki, kai ƙoƙari ka shiga cikin wannan kaso. Hizan dai kana da kason da ƙoƙarin ka aikata, Allah tabaraka wa ta'ala ya san halinka, ya san matsayinka, insha Allah zai karɓa maka kuma ya biya maka bukatunka. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Akwai bayan Allah mabukata, Allah ka san halin da suke ciki, ba sai mun haɗe su ba, Allah ka rufa musu asiri. Duk wanda adda buƙata, Allah ka san abin da shi ɗi atar na gare shi, Allah ka walwale mai wannan damuwa. Na'am.
Kamar wannan wanda ya riga ya wuce cikin dare ba sai ya.
A'a. Yawwa, yanzu in ka yi wuturi tun yanzu da farkon dare ka yi abinka, to in dare sai ka tashi kana yin biyu kana sallamiya, kana yin biyu kana sallamiya, wuturi ɗaya ba ka sake maimaitawa. Ka kana iya kai biyu ko huɗu ko shidda ko takwas ko 10. An fahimta aiko? Tunda yanzu ka yi uku ɗinka shafa'i da wuturi, dare kuma Allah sai ya tashe ka. Tunda ka yi uku farkon dare, har yanzu kana da sauran nawa? Kana da sauran 10. Abin da yasa ce maka haka, ka yi ƙoƙari in an ka ce ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, ka kahe ƙahon ka a shura a nasa ka tsaya nan, ba ka hasara har abada. Allah ka tabbatar da gadugan mu. Na'am.
Kamar mutumin da bai shafa'i da wuturi ba, idan ya tashi cikin dare ya raka'a biyu ya haɗa da shafa'i da wuturi.
Na'am. Yawwa, kaga biya kenan. Ai da ma mu ka tsaya cewa yi shafa'i da wuturi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya duka raka 13 ce musu yi wuturi. Wuturi. Da duk inda aka ji take an ce wuturin Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a 13. Aisha sai ta ce bai taɓa wuce raka'a 13 ba. Kun gane? Wa an Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha أعدها الله تعالى لمن أطعم الطعام وألان الكلام وماذا؟ وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Malik al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda da wannan babban sahabin. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, qala ya ce inna fil jannati ghurafan. Annabi yana cewa cikin aljanna akwai wasu irin benaye, wasu irin gidajen sama da Allah ya ƙeƙa halittar su, Tsarin wa'annan gidajen yura zahiruha min batiniha, daga waje ana tsinkan abin da a cikin gidajen gaba ɗaya. Wa batinuha min zahiriha, sannan kuma daga ciki ana ganin abin da an waje. Kaga wanga na bature daga nan waje in babu wuta, daga nan sai dai kaga wanda an waje, amma shi na waje bai ganin ka ko? To su wanda an waje yana ganin wanda a ciki, wanda a ciki yana ganin wanda an waje. Tana yiwa ka ce to ina siri, sai a ce ayya kamanta ko gidan wana. Gidan ɗan aljanna na fasinali bai da kowa ciki, ba irin maƙotanku na wanda wani ka shigowa gidan wani ba. Kowa bai shiga gidan wani, naka na kai ɗai. Kuma wanda attalakan aljanna shi adda gidaje cikin aljanna adadin haɗin duniya so 10. Aljanna, Allah ka kai mu aljanna mu sha daɗi. Allah ka sa muna cikin masu rabo babba cikin aljanna. Kun fahimci wannan? Ana ganin wajinsu daga ciki kuma ana ganin cikinsu daga waje. A'addaha Allahu ta'ala liman at'ama at'ama. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa an ka shirya ma wa'annan gidaje? Annabi ya ce Allah ya tanadi wa'annan gidaje ne ga mutumin da yake ciyar da bayan Allah mabukata abincinsa wanda ya samu na halali. Wani na da buƙata, ka ɗiba ka bashi abinci gare ka ko abin sayan abinci. Muna tare? A ta'ama ta'ama. Akwai miskinai, akwai talakawa, akwai marayi, akwai gwagware, akwai tsohi marasa galihu, akwai waɗanda kare tattalin arziki ya farma. Da suna iya ɗaukar nauyin gidajensu, suna iya su ɗiba su ‘yan wani. Yau gidan nasu a ja'in ja ne, yau su ja mata su tallaba. To irinsu sun yi shiga cikin baƙin ciki in an kawai gari ba abinci ba, hey da talakan da kullun sai ya hita ya samu. Ba ku gane kila Hausa ba. Wanda ya saba ɗaukan nauyin gidanai, har shi kai ga ya ɗauka ya ‘yan wani, ya sa hannu nan ya ji akwai abin ‘yan wani, ya sa ya ƙida ya ƙida ya hilo da kuɗi. Yau an kawai gari gida ya ja shi shi ja, ya yi shiga cikin baƙin ciki he da talakan da ko can shi bai san daɗin kuɗi ba. Ko can da sahi shi sai ya hito hita gonan wani, he ga aiki a bashi kuɗi, tun kame hita sai ce a bashi abin da zai bari gida. To in ka kwana ba abinci ba, wancan da ya taɓa zama da kuɗi ya yi fama da baƙin ciki da talakan da gada bai saba ba. Don shi ko can bai saba da ci ba, ko can bai saba da yin wajaniya da kuɗi ba. Don haka da ta tsumke sai ce tau Allah kai mu gobe lahiya. Kai ko sai kai jangon kana mamakin ni na kaza. In ba Allah ya tsare ba shedan sai ya bangale ka. To irin su yan an san da su, wallahi ana son ko cikin dukiyar gwamnati a ɗebo a rufa musu asiri, saboda kashe ɗan ya raba su da imaninsu. Allah ka tsare imanin mu gaba ɗaya. Sannan wa alanal kalam, Allah ya tanadi waɗannan gidajen ga mai lausasa magana, bai tsauri ya ce sai ya ci zarafin wani, bai irin cin mutunci, bai faɗin magana gatsau gatsau. Kun san ko yanzu wani ganin haka burgewa ce in ka sakan mai ɗaya sakan ma 10, kwayi min kankara sai ne mai na itace, kwacce min cas sai na ce mai cacas, baka burge ba. Ko ka ji an cewa ne hankuri cewa ni wallahi kun san bani da imani, ba kai ka wasu suka cewa ba wani don Allah ka bari a sulanta zai ce ko lahira ka Allah ya gama mu da shi. To bai cikin masu wanga kaso, ko yana shiga aljanna wanga gidan ba da shi ba ciki. Allah ka kiyaye. Wa alanal kalam, kaga sai mu koyi wannan ko ja mu koye su. Eh ma nyanya sai ka ce Allah baka haƙuri. An gane wannan? Allah ka taimake mu. Sannan sifa su ta uku waɗanda Allah ta nadama wannan gidajen, wa adama siyam, ya lizinci azumi. Ana cewa mutum ya dawwama ga azumi mataki kusan biyar. Na ɗaya, mutumin da duk wata kullum kai kowane sati yana da Alhamis da Attanin waɗanda yake azuminsu. Na biyu, mutumin da kowane wata yana yin azumi 3 ga wata, yana azumi 3 ga wata. Na uku, mutumin da in yi azumi yau sai ya kwana 2 yana hutawa, gobe sai ya babban da gobe kenan ko, ya kwana 2 na hutawa sai ya ɗauka, in ya yi sai ya kwana 2 na hutawa sai ya ɗauka. Na huɗu, mutumin da in yi azumi yau gobe sai ya huta, ya yi azumi yau gobe sai ya huta. Na biyar, mutumin da ya ɗauki attanin ko Alhamis yana yin azumin su kowane sati. Cikin wa'yanga duk wanda ka ɗauka ka doge ka ci gaba da yi, ka shiga cikin masu adamar siyama. Sannan sai su ta uku ko ta huɗu, ya ce wa salla bil laili wan nasu niyamun, da wanda yake sallah da daddare mutane na bacci, sai kowa ya yi kwana sai ya tashi a rawalla sai ya koma gehe ci gaba da sallah gwargwadon abin da Allah hore masa. Kuma kullum haka yake yi, ba wai sai ta mai daɗi ba. Kun san haɗarin ka fara sai ta ma daɗi kai, yadda ka san aikin kamfani na ko makaranta private, kaga in ka tai a biya ka ko in baka tai ba fa baka da albashi. Yana da bambanci da albashin gwamnati. Ita gwamnati ko ka zalunci baka tai ba, iyaka da wata yayi menene abin ga level naka sai a biya ka, a turo maka albashin kadai, iyaka ka ci kaya, amma dai sai an baka ko. Amma wanda ya ɗauke ka contract, in ka taho shi baka, in baka taho ba to shi a bambancin wanda yake ibada kullun kullun da wanda sai ya samu dama. Shi wanda ka yi kullun kullun, in lokacin yin nan ya yi bai da lahiya, ko ya manta, ko bacci ya ɗauke shi, ko kuma ya yi tafiya, Allah bai damuwa da wannan. Da lokacin nan ya yi, mala'iku sun zo sun duba wurin da yake ba su gan shi ba, sai su ce ya Allah wani ya yi tafiya, ko wani gashi nan kwance bai da lahiya, ko wani gashi nan ya yi bacci, ko wani gashi nan ya manta. Sai Allah ya ce ku rubuta mai yayi, a cika ma bawa na aikinsa da ya saba. To kun ga ya kamata a ce ka ɗiban makanka abin da kake yi kullum ko? Shi ya bambancin wanda kai na kullum kullum da wanda sai ya samu dama shi. Allah ka ba mu ikon dogewa. Wannan shine bayanan qiyamul layl. To sai malam ya ce wa yata'akkadu istihbabuhu fi ramadana. Ita sallar dare mustahabbancinta yana ƙara ƙarfi a cikin watan Ramadana. Ina dalili akramakallahu? Sai ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرغب في قيام رمضان من غير أن يأمر فيه بعزيمة. An gani? فيقول من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. An karɓo wannan hadisi daga Abi Huraira, Abdurrahman bin Sakhar, Allah ya ƙara yadda da shi. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuraggibu fi qiyam Ramadan. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya kasance yana kwaɗaitar da al'ummarsa akan yin tsayuwar dare, a yi sallah da daddare a cikin Ramadana, min gairi an yi amura fihi bi azima, amma kuma umarnin ba gallazawa hikai ba, ba tsanantawa hikai ba, bai matsawa cewa ɗaya hikai a yi ƙoƙari a yi ƙiyamu Ramadan. Da wani salo yake yi? Fa ya sai ya ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tsayuwar Ramadana yake raya daren Ramadana da sallah, imanan yana mai imani da Allah, wahtisaban yana mai neman lada ga Ubangijinsa, ba don riya ba, ba don bai da aikin yi ba, ba don ya hana ma wani bacci ba, a'a don dai Allah yarda da shi ya bashi lada. Annabi ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wannan mutum an gafarta mai abin da ya gabata na zunubansa, duk abin da tsakaninsa da Ubangiji an gafarta masa. Kaga kenan kamin a gama Ramadana mutum ya koma zero wajen Ubangijinsa, bai da zunubi ko guda. Amma ana magana zunubin da tsakaninka da Ubangiji, dan kaka te ka ce to Sha'abana ya kama bari in haɗa in yi wawura, in cuta mana cuta, in wanda zan ci mutunci ne ci mutunci ne. In Ramadana ya kama, man kama Ramadana imana wa tisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, haƙƙin wani Allah bai yahi maka. Allah ka tsare mu na imanin mu. Sai malam ya ce adadu raka'ati, adadin raka'o'in da ake so a yi ga sallar dare. Aqalluhu raka'atan, ƙaramcin wutiri raka'a ɗaya tak, wa aktharuhu 11 raka'a, Mafi yawansa shine raka'a 13, 11. Lima marra min qawli Aisha, saboda abin da ya wuce can baya na hadithin Aisha radiyallahu anha, inda take cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Annabi tsira da mincin Allah su tabbata a gare sa baya wuce raka'a 11 a cikin Ramadana, kai ma har wajen Ramadana. Tana magana tantagaryar wa'annan raka'o'in guda 11, amma yan ka haɗa da ba'adal isha'i sun zama nawa kenan? Sun zama 13. Wa'annan su ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a kansa har ya koma ga Allah. Duk sallar da zai biyo ci raka'a 11, kakka ce to ai kai kana da ƙarhi. In kana da ƙarhi, ai qiyamu Ramadana an ka ce, qiyamul laili an ka ce, ba salatul laili ba. Mi a qiyamu? Sallar dare ka abin da aka buƙata gare ta ba yawan raka'o'i ba, a'a, yawan tsayuwar da kai ita aka buƙata. Wanda ya yi shahi ɗaya ya fi wanda ya rabin shahi, wanda ya shahi biyu ya fi wanda ya shahi ɗaya ga kowace raka'a. To ya kake gani ga wanda ka shahi biyar gaba ɗaya? An gane? Tana yiwa ka ce to ai ni ba a mahaddacin Ƙur'ani nake ba. Cikin Ƙur'ani wace sura ta kowace zama gajeruwa? Inna a'tayna ko. To ko da a ce ita ɗaya ka haddace ta ishe ka ƙiyamul laili tun da farkon dare har ƙarshen dare. Sai ka karanta, ka kabbara kawai ka fara. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad. Kai ta maimaita, ba sai ka yi lissafi ba. In ka kai adadin tsawon da kake so ka yi, sai ka yi ruku'i. In ka taso kuma ita za ka kama maimaitawa. Qul huwallahu, kakka yadda ka rena ta. A kanta an taɓa ba wani aljanna kyauta, saboda duk sanda ya zo zai sallah, wa'anda an ka tura ya jagorance sai ya karanta qul huwallahu. Ko da ya karanta wata sura, in zai duka sai ya karanta qul huwallahu. Sabon ba su ga yana haka, ba su ga Annabi yana haka nan ba, ba saba da haka ba. Ashe abin yana nan cikin rayuwarsu, amma tun da shugaba na sai suka ƙyale, suna taimai bai haka dawo. Sai suka ce ya Rasulullah, shi wanda kan nuna mana shugaba, ka je da yake muna duk sallah an ka taho, ko ya karanta sura a ƙarshe sai ya karanta qul huwallahu sannan ya duka. Saboda ka san shugaba na ƙwarai, in an ka kawo mai ƙara ba haka ya kai gatsau ya ce eh ko can hali ne na ba, a'a, sai ya ce ku je ku tambaye shi. Haka ɗaya ce musu, kun tambaye shi abin da ya sake yin haka nan? Kun taɓa ganin adalcin da kai girma haka? Ya Rasulallahi, shugaban da ka tura mana duk inda an ka zo sai ya karanta mana qul huwallahu bayan ya yi karatun sura. Sai ce kun tambaye shi abin da ya sa yake yin haka nan? Suka ce ba mu tambaye shi ba ya Rasulallah. Sai ce to ku je ku tambaye shi. Sai suka je suka ce yalla bai, lokacin da aka tura mu wurin wani aiki kai jagorance mu, kana karanta mana qul huwallahu a ƙarshen sallah, me yasa haka cewa haka nan ka kai muna haka nan? Sai ce oh, wannan sura tana ta ƙunshi sifofin Allah mai rahama gaba ɗaya. Saboda sifofin Allah mai rahama da ta ƙunsa na tauhidi, shi yasa nake son ta, shi nasa nake yawan maimaita ta. Sai suka da suka ce ya Rasulullahi, ga abin da ya ce. Sai ya ce wannan son da yake mata, ƙaunar da yake mata yasa yake karanta sa, Allah ya bashi aljanna. Kaga inda tsegumi na sun kate da sun ji kunya, da yake manufarsu alheri yanzu kowa ya samu. Kai ma in kai da ikhlasi Allah yana iya baka aljanna. Allah ka tausaya muna. To da kai abin da ya sawwaka wa da Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, da ka kallafa ma kanka cewa dole sai ka runguma Qur'ani, wani yayi sauƙi? Shikenan sai kai ƙoƙari kai ta karanta qul huwallahu kawai. Faqra'u ma tayassara min alquran. A duk cikin Qur'ani inda yayi maka sauƙi kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa. Kuna ganewa? Allah ya sa mu dace. Kuma in ka ga wanda ya runguma Qur'anin yayi kuma kakka yadda ka soke shi. In ka soke shi kana faɗa da addinin Allah ne, don shi haka ya ga yana iya yi, kuma babu abin da ya hana mai shi haka nan. To miyan matsala ciki?
Allah da ya ba mu ikon ganewa kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Amma ka kahe goshi ka ce wallahi tun da ba kai kowa sai ya bari, wannan ba daidai ba ne, baya cikin tsarin karantarwa ta addini. Kun fahimci karatun? Allah ya sa mu dace. Na'am. Ya ce adadu raka'at, ya ce aqalluhu raka'a, karamcin qiyamul layl wutri kenan ko raka'atan, raka'a ɗaya, wa aktharuhu 11 raka'a, da wannan hadisin da Aisha ta karanta da mu ko. Mashru'iyyatil jama'ati fi qiyam Ramadan, shar'ancin a haɗu a yi jam'i ga tsayuwar dare a watan Ramadana. Ai kaga ga duka cikin gida muka shige mu abin mu inda matan mu ko. To ga watan Ramadana shari'a ne a hito a haɗu masallaci a yi ƙiyamun Ramadan. Kuma ya danganta wa kun ka tsara ma kanku. In kun ka ga dama da an yi sallan magariba kun ka te kun ka buɗe baki, to sai a dawo a yi isha'i, sai kowa ya tafiya ta gida. Sai ƙarfe 10:30 ko sai ƙarfe 12 ko sai ƙarfe 1 sai mu hito gaba mu sallah. Haka yayi faɗi akan haka shikenan maslaha. Kun fahimci karatun? Da lokacin yayi kawai sai ku hito sai ku haɗu ku yi sallar ku. In ana gani akwai wanda suke masu rauni, wanda in ba yi tarawihi ba ba za su samu ba, shikenan kawai sai ku da an gama sallar isha'i sai ku tashi ku yi tarawihi ɗin ku. Mun gane? Wanda duk ya tsaya an ka sallame liman ya juyo an gama sallah kenan ko, Allah zai rubuta suna ne cikin wanda sun kai qiyamul layli a wannan dare. To me ya hasara ka ciki? Babu hasara.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, to mutum ya bayan ya yi tarawih kuma ya dawo kuma ya abin.
To sai kai ƙoƙari a yi tsarin da ba za ka tsallake karantawar annabi ba.
Na.
Sai ku yi ƙoƙari masallacin ku in ana raka'a 11 kuma kana son ka tashi da daddare kai, to sai ka bi a yau na raka'a 11 da kai har a yi wuturi. Kaga kayi abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi sallah tare da lima har liman ya sallame, za a rubuta shi a wannan daren ya ƙiyamun laili ko. Yanzu kana da raka'a 11, shikenan kawai. In kuma dare yayi ka tashi sai ka yi biyu masu kyau, ba wai ka yi shaf shaf ba, a'a ka yi tsayuwa mai kyau, ka yi raka'a biyu ko kai sai ka jiya ga jikinka. Na san ka taɓa jin tarihin sallah annabi sallallahu alaihi wasallam, raka'a biyu, raka'a farko sai da an ka karanci Baqara, aka karanci Ali Imran, aka karanci Nisa'i, aka karanci Ma'ida gaba ɗaya. To in an ka tayi an kai raka'a ta biyu, ai ka san sai mutum ya ji ga jiki ne ko? To kaga shikenan in an ka hada da waɗanga biyu da kai da waɗanga 11 da kun kai, nawa kenan? 13. Shikenan kaga baka tsallake sunna ba. Allah ya taimaka mana. Ba wai hana ma mutum bayan ya yi tarawihi kuma in dare ya tashi ya ƙara ba, amma dai idan ka yi ƙoƙari dai idan sun daidaice da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam har ya koma ga Allah shi yake yi. Kaga limamin da kan raka'a 10 sai hi wutari, ko hi raka'a 8 sai hi wutari, ya taimaki dukkan mabiyansa ga yin ƙoƙari a daidaice sunna irin ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Malam, ko ana
Ba ruɗu ba ne.
A malam, sai mutum ya yi.
To a ƙaddarta ka yi 13 ɗinka, 13 kun kai da liman, dare kuma ka ji kana da buƙata ka tashi ka ƙara, ba ce ka yi lahi ba,
To, ka bi sunna.
ba ce ka yi lahi ba, a'a ba ce kuma ka yi lahi ba, ba ce ka yi lahi ba, amma dai ka yi ƙoƙari idan ƙiyamu Ramadan ɗinka ta zan ba ta tsallake adadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi ba, domin da akwai abin da ya hi 13 ɗin nan da annabi ya kowa cancanta ya wuce shi.
Ai kai ne.
Amma da yake abu ne mutlaq, wasu malamai sun kawo hujja da cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam ce salatul laili masna masna, sallar dare biyu akai ana sallamewa, saboda haka mutlaqatul la muqayyada, sake take ba mata kaidi ba, don haka ko 100 ka kai ka daɗe. Ai mu matsayin mu na yan malikiya ya kamata a ce wata rana limamin mu ya ɗana raka'a 20 sannan kuma a yi shafa'i da wuturi, dan yana nan rubuce cikin Iziya ko babu shi? To wata rana mu ɗana, Allah ya kai mu azumi lafiya.
Mashru'iyyatil jama'ati fi qiyam Ramadan. An Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga Aisha, Allah ya kare da ita, tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, salla zata lailatin fil masjid, wata rana wani dare ya tashi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da daddare ya te masallaci yayi sallah. Kun san yadda gidan ga yake game da gida da masallaci, haka masallacin Annabi yake haɗe da masallacinsa da gidansa, ko ta hanyar gidansa yake biyowa sai ya shigo ta cikin gidan liman sai ya shiga cikin masallaci. To sai ya baro gidansa. Kun san ko duk mafiyan sallolinsa na dare ana guda mana cewa ya yi ɗakin Aisha, ya yi ɗakin Maimuna, haka ne ko ya yi ɗakin Hafsa. To sai gashi ta ce ga Ramadana yana hitowa ya taho masallaci sai ya sallah. Haka ɗai ya hito da daddare ranar sai ya zo masallaci ya sallah. Ashe akwai mutane cikin masallacin. Fa salla bi salatihi nasun, sai wasu mutane da ke cikin masallaci sun ga Annabi na sallah, sai suka zo suka daidaita sahu suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi sallah. An ƙare ya koma gida. Thumma salla min alqabila, gobe sai Annabi ya dawo gida, ya dawo masallaci da daddare. Fa kathuran nasu, sai da ya kabarta mutane suka taru. Ashe jiya da an kai ai an samu yan midiya suka yi ta yadawa cewa kai ji an kware ku, mi mai gida ya hito wallahi a yi sallah da dare. Eh to shikenan, kawai sai masallaci ya cika danjam, ya zan an taru hiye da na jiya. ثم اجتمعوا من الليلة الثالثة أو الرابعة. Da an kai wannan ta biyu, to ga na uku ko na huɗu. Riwaya da ta ce ga na huɗu tana nuhin ya dawo na uku, taron ya wuce na jiya, ya wuce na shekaran jiya. Riwaya da ta ce an taru ga na uku tana nuhin da jiya da shekaran jiya, da jiya da shekaran jiya da jiya su ɗaya an kai, yau ta uku sai suka taru, masallaci ya ɗibi al'umma dan jam. Falam yakhruj ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ƙi hitowa. An taro, an taro, ana jiran Annabi ya hito, ya ƙi hitowa. Ana jiran Annabi. An wata riwaya an ce ma har sai da sun ga kai suna ɗan sa dutse a sa ɗan cingaro sai a je higambon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana nuhin wai Annabi in ma bacci ya ɗauke shi, eh to lokaci yayi, yana jin su ya ƙyale su. Falamma asbaha, lokacin da asuba ta yi aka waye gari, qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kun ga ban fito ba jiya ko? Suka ce eh. Yace qad ra'aytu alladhi sana'tu, na ga abin da kun kai, na ga taron yayi yawa. Walam yamna'ni min al-khuruj, ku sani ba abin da ya hana min hito, ma'ana ban yi bacci ba, ba gajiya nika ji ba, ba hito abban sun yi ba, ba abin da ya hana ni in hito ilaikum zuwa gare ku domin mu yi sallah, illa anni khashitu an tuftarada alaikum, na ji tsoron kan mu te mu ci gaba da yin ta. Allah yana son wannan aiki, ka a te a farlanta muku ita ta zan sallar dare farillata kamar sallar isha'i. Ina gudun ka a farlanta muku ku kasa abu hilalaci. Gashi sallar isha an ce daga cikin alamomin munahuci a gaba ka samun jam'in sallar isha'i. To sallar isha'i da tun baka fito ba, kaga zai an ci ma munahuki ina ta ga wancan sai an tahi da daddare. Kaga da akwai matsala. Wa zalika fi Ramadana. Aisha ta ce wannan abin ya faru ne cikin watan Ramadana. Kaga kenan yin jam'i ga Ramadana yana da falala sosai ko. Wa ana Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Al-Qari, an karbo daga Abdullahi dan Abdul Al-Qari annahu qala, ya ce kharajtu ma'a Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu laylatan, wani dare na fito da ni da Umar dan Khattabi, Allah ya kare yadda da shi, khalifata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa amiral mu'minin, fi Ramadana, a cikin watan Ramadana mun hito ilal masjid, muka zo masallaci. Fa idza nasun madha auza, kawai sai na ga mutane nan group group haka, nan sun dan gungu su biyu, can uku, can huɗu, shine auza, wawware, nan biyu, nan uku, nan huɗu, nan biyar, haka wawware. An fahimta? So sina sai ya fassara menene auza, sai ce mutafarriqun, rarrabe, kowa group group. Yusalli ar-rajulu li nafsihi, nan kaga mutum guda shi dai yana sallah shi kadai. Wa yusalli ar-rajul, sai kaga nan ga wani mutum ya kabarta sallah, fa yusalli bi salatihi ar-rahatu, ga wasu jama'an da ba su wuce 10 ba, su kai 10 ba, suna sallah bayansa. Kaga can biyu, can huɗu, can takwas, can tara, can uku, can biyu, can guda, haka suke wawware cikin masallaci, kowa yana sallah Ko shi ɗaya ko tare da wasu jama'a. Faqala Umar, Umar ɗan Khattab matsayinsa na amiral muminina sai ya ce inni ara, ina ganin wata fikira ta zo masa kenan, ya ce ina ganin law jama'atu ha'ula'i ala qari'in wahidin, ina ma da a ce na haɗe dukkan mutanen gada ka hitowa masallaci su yi sallah, in tara su ƙarƙashin makaranci guda, hafizin Ƙur'ani ƙwaya ɗaya, ya zanka jagoranta su, likulli lakana amsal, ina ganin da an yi haka da ya dacewa. An fahimta? Summa azama, sai ko Umar wannan niyyar tashi sai ya ɗaura himma, ya ɗaura niyya yanke cewa haɗa su da za shi. Fa jama'ahum, duka ya tara su, ya ce daga yau umarni daga shugaban muminai gaba ɗaya. An fahimta? Daga yau ko zo masallaci za a ƙiyamun laili, zai ƙiyamun laili, a haɗu gaba ɗaya a yi jam'i ƙarƙashin jagorancin limami ɗaya. Wa ya fara faɗin, wa ya fara wannan aiki? Umar ɗan Khattabi. Tana yiwa ka ce to ai ƙirƙira na abu na, sai a ce a'a wawa. Ka manta da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati ish khulafa'ir rashidin. Kaga kenan aha, Umar ɗan Khattabi shine mai martaba ta biyu cikin khulafa'ir rashidin. Kenan da umarnin wa za ka yi biyayya ga Umar? Da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya haɗe su ƙarƙashin wa? Ubay ibn Ka'abin, Ubay ɗan Ka'abi, wanda shi na cikin mutane huɗu da Annabi kame hibar duniya ce koyi Qur'ani ga wayannan mutane guda huɗu. Ubay ɗan Ka'ab yana ciki. Ubay ɗan Ka'ab saboda matsayinsa da darajarsa a wurin Ubangiji, har sai da Allah ya aiko mala'ika Jibril daga saman bakwai cewa Annabi ya karanta lam yakunil ladina kafaru ga Ubay ɗan Ka'ab. Ya sallama ya ce Allah ya ce in zo inda kake in karanta lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitab. Saboda farin ciki da daɗi, Ubay ɗan Ka'ab ya bugi ƙirjinsa ya ce ya Rasulallahi, kuma Allah ya faɗi sunana? Ya ce ƙwarai Allah ya faɗi sunanka. Ya ce to shikenan, sai ya fashe da kuka. Ya ce shikenan an gama, kuma sai an kazartas. Kaga Ubay ɗan Ka'ab babban mutum ne ko? Sai shine Umar ɗan Khattabi sai ya zaɓe shi matsayin limamin farko wanda ya fara jagorantar wato tarawihi. An fahimta? Can bayan an fara wata rana thumma kharajtu ma'ahu laila, wani dare muka hito da ni da Umar ɗan Khattabi, wato wani dare ukhra daban. Wannasu yusalluna bi salati qari'ihim, mutane suna sallah bayan shi wannan limamin da shi Umar ɗan Khattabi ya naɗa musu mai suna Ubay ɗan Ka'ab. Lokacin da Umar ya gane su an taru an yi sahu ana sallah, qala Umar, sai Umar ya ce ni'matul bid'atu hadhi, ma dalla da wannan tsari, wannan sabon tsari, ba biɗa wagga da aka ce kullu bid'atin dalala ba. Yayi amfani da kalmar ne ta luga. To ita ta in wani ya karanta wannan hadisi sai ya ce to an ce kullu bid'atin dalala, eh, wa kullu dalalatin fin nari, eh, to shikenan ga Umar shi ma ya ce ni'matul bid'atu hadhi. Ya ce ayya ayya, ya kamata ka karanta ka san mi an ma'ana hadisi. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kullu bid'atin dalala, wace irin biɗa yake magana? Bid'atun fil lugha aw istilahan? Sannan shi da Umar yayi wagga magana, shin ƙirƙirarren abu na ba taɓa yi ba, Annabi bai taɓa yi ba? Ai abin da aka ce ma biɗa, abin da shi Annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, bai ga an yi tabbatar ba, bayan ya wuce sai wani ya kwaskwari ma ya kirkiro shi sa cikin addini, kuma sai ce abota ma Allah da wannan abin, shine biɗa. To ita salatu tarawihi biɗa ce? Yin qiyamul laili yana da asali? Umarni na man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sannan a haɗu a yi jam'i gaba ɗaya biɗa na ko yana da asali? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito lailatan, lailataini aw thalathatu layal. Haka ne? An yi ko bai ba? Bayan baya gare shi an kai ko bai ba? Ya zama biɗa? Yana karɓa sunan biɗa? To sai ka wasara ta sabon tsari. Madalla da wannan sabon tsari da an ga kawo. Kun fahimci karatun? Kenan ba biɗa ba ne. Wani an kamace sai ce to an jiya wannan tun da yana da asali daga Annabi, to ai misa kuka sa hanka cikin masallaci? Sai a ce haba. Allah ya karwa mana asiri. Kai, man yahdihillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wallahi ba karatu an gane addini ba, ba karatu ne shirya ba, kuma ba shine ɗaukaka ba.
A karanta, a gane, kuma a aikata. Mal ilmu illa khalas. Wallahi komi tarin ilimin mutum, in bai aiki da abin da ke karantawa, da kun wahala na yake yi, gobe kiyama ya ta shaka shi. Allah kare mu daga wahalar banza. Allah ya ba mu ikon aikata abin da muke karantawa wanda a daidai. Ubangiji Allah, ka ba mu ikon rata umarni, ka ba mu ikon nisanta kuma wanda ka hana. Mun ji yanzu kenan ana ci a ana tarawihi ko? Wallati ina ne ya ce wallati yanamuna anha afdalu. Amma wadda ake fara yin bacci sannan a yi ta, to ta hi falalaha min allati yaqumuna, he da wadda aka fara yi harkon dare. Kenan a yi da daddare ya yi a yi ta harkon dare. Yuridu akhiral layl, abinda yake nufi a yi sallar dare ƙarshen dare ta hi falala bisa ga a yi ta harkon dare. Kaga kenan ashe tarawih da muke mallaha ce, maslaha ce. Ana yi saboda wani in har bai same ta ba, to da shi da ƙiyamar Ramadana sai dai baɗi Allah kai muna rai. To ku al'umman musulmi, in har mutum ya zo shi ya shiga musulunci, son aka yi wanga ya tallabo nan a riƙe, wanga ya danƙe shi nan, wanga ya kame shi nan, wanga ya riƙe shi nan, yunkura, kakku bari ya hita, kakku bari ya hita, kakku bari ku yi hasara. Riƙe shi aka yi jabau. Ita alamar sunna, ka gane addini, eh, to kakka yadda wanda a cike hita. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Saboda haka kenan ashe mallaha ce, maslaha ce, ashe ba laifi ba ne an kai ko? Aha. To amma an ci tahi walala wanda bai samu kiyamar Ramadana tare da mutane, bai samu yin tarawih ba, hiko ana isha ita ya yayi laihi? Bai laihi ba ko? In don yana da imanin cewa in dare an Allah su zai tashi, shi ma kaka harare shi don ka atiya ce wai wanda da an yi isha sai ya tayate, ka yi tsegumi, ka ci nama. Wala ya ga ba'dukum ba'dha. Allah ya samu dace. Wa kana nasu yaqumuna awwalahu, mutane suna tashi ne harkon dare kamar yadda muke yi, sai su yi qiyamul layl din su. Da an yi sallar isha'i kawai sai a taso tarawih, sai kowa ya tayate. Istihbabu salatin rajuli bi ahlihi min ghairi Ramadan, mustahabbancin mutum ya tashi da daddare ya yi ƙiyamun laili da shi da iyalansa, in dai ba ga Ramadan ba ne. Ka tsaya gidanka da kai da matarka ku yi sallah. An so haka nan a shari'ar musulunci. Ina dalili akramaka Allah? Ya ce an Abi Sa'idin, an karbo daga Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da shi. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, idza ayqadha ar-rajulu ahlahu, idan mutum ya tayar da iyalansa min al-layli da daddare, fa sallaya, suka yi sallah da shi da ita, aw salla raka'ataini, ko kuma ya sallaci raka'a biyu jami'an tare da shi da ita jam'i, kutiba min adh-dhakirin Allah kathiran wa dhakira. Kun gane wa gagara basa? Ka tashi kai da annamiji, kana iya yi da yawa, sai kai ta yi, kayi biyu ka sallame, kayi biyu ka sallame, ko kai huɗu gaba ɗai ka sallame. Ka tabbatar da kana ɗanawa. Wani niji ya buɗe baki ya ce wai ita shi ibada guda aka riƙewa har Allah ya karɓi rayuwarka, babu ɗani. Na ce la ilaha illallah, babu ɗani. In kai riƙe ta lamba ɗaya kakka canza, ba a canzawa. Don haka in bibbiyu ka saba haka mutu, duk kai yadda kai huɗu huɗu,